Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna 'Yar Shugaba na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Baba Kulu ta sanya mata tuwon semo miyar agushi, ga wani plate ɗin ta sanya mata farfesun kayan ciki. Ga kuma lemon Five Alive da ta zuba mata a kwaf. Akan gadon ta jere mata cikin kulawa ta ce, "To bismillah." "Na gode, baba." Dama da ɗayin wata ta fito zuwa saro kwai. Bata kai ka suya ba ne Basma ta bige ta. Sai ta buɗe ciki ta kwashe girki, Basma sai kallon ta take yi. A zuciyarta tana yaba kyawun Khadija, sai dai a irin shigar da ta ganta da shi ya tabbatar mata masu ƙaramin ƙarfi ne. Hakan nan ta ji Khadijan ta kwanta mata rai saboda ta lura tana da sauƙin hali. Bayan ta gama cin abincin, suka kawo mata wurin wanke hannu ta wanke, sannan ta kalli Basma ta ce, "Hajiya, au kin ce sunanki Basma ko?" Yaɗa mata kai ta alamar i. Ta ce, "Ke nake jira, kira likita in tafi gida, wallahi ummata za ta damu da yaya Aryan." Murmushi Basma ta yi mata, bata ce komai ba, zuciyar tana maimaita sunan Aryan. Hakan nan ta ji sunan yayi mata daɗi. Wayar ta ɗauka ta kira ya Ahmad, bai ɓata lokaci ba ya zo ya ce, "Basma, ashe kin dawo?" "Iya Ahmad, na dawo, dama patient ɗinka ce ta ce a sallame ta za ta gida." Duban sai kai wurin Khadija ya mata murmushi ya ce, "Haba dai, ki yi haƙuri ki kwana, gobe sai na sallame ki." Dija ta zaro ido waje ta cikin tsoro. "Wallahi ummata nake ji da ya Aryan, ku yi haƙuri ku sallame ni." Shi ma ya Ahmad cikin zolaya ya zaro ido ya ce, "Tabɗi, ni ba zan sallame ki ba sai goben Allah ya kai mu." Ai sai Dija ta fara fidda ƙwalla. Basma ta ce, "Ya kaga kuka take yi fa. Ka sallame ta kawai, sai a bata magunguna, in ya so ni da kaina zan da maka da ita, sai ka ƙara duba ta." Cikin fara'a ya ce, "Basma, rabu da ita, wasa nake mata. Dole na sallame ta kafin ta nemi hanyar guduwa." Dukkan sai da suka sa dariya, amma banda Dija ta sunkuyar da kai ƙasa tana murmushi. Ya Ahmad ya rubuta mata sallama ya ce, "Basma, zaki da ita nan da kwana 2." "Okay ya, insha Allah zan da ita." Nan ya Ahmad ya kira direba ya kwashi kayan ya sa a mota, ya kalli Baba Kulu ya ce, "Baba, ku je gida, ni zan kai su Basma." Cikin kulawa Baba Kula ta godiya sannan ta tafi. Ya kai dubansa ga Basma ya ce, "Mu je ko? Da fatan ta sanar miki inda take." "Okay yaya, ba damuwa, zan tambaye ta a mota." Suka kama hanya, ya Ahmad ya shiga da su shopping complex ya siya mata kayan ciye-ciye. Kana suka ɗauki hanyar gidan su Dija. A ɓangaren su Umma kuwa, ya Aryan zaune yake a gidan yayi jungum. Umma ma ta yi tagumi. Ta ce, "Wallahi hankali na ya tashi, har yanzu a ce bata dawo ba. Ban taɓa aiken Dija ta daɗe haka ba. Gashi ka je har wajen masu kwai babu ita, ba labarinta, sun ce ma bata je ba. Allah ya sa ba sace min ya aka yi ba." Ta ƙarasa maganar tana matsar ƙwalla. Ya Aryan cikin damuwa ya ce, "Umma, ki yi haƙuri, insha Allah za a ganta. Bari na ƙara fita in dubo ko Allah zai sa mu ji wanda ya ganta." Ya miƙe tare da cewa, "Umma, sai na dawo." Ta amsa, "To Allah ya sa a dace." Sun shigo layin su Dija sai ta ce, "Ku sauke ni a nan in ƙarasa, na gode, Allah ya saka da alkhairi." Wasu mace ta jiyo da sauri da yake tana kusa da yaya Ahmad da ke tuka su ta ce, "Habba dai Khadija, ki bari mu kai ki har gida mana." Cikin tashewar murya ta ce, "A'a, ku bari kawai na tafi." Cikin kulawa Basma ta ce, "Daga nan zuwa gidanku da nisa?" Ta ce, "A'a, ba nisa. Nan sama ne kaɗan." Basma ta kai dubanta ga ya Ahmad ta ce, "Ya sauke mu a nan mu ƙarasa, kila ba ta so wasu su ga an sauke ta a mota ne." Cike da kallon tuhuma ya ce, "Kin san dai ba tare muke da escort ba." Basma ta gyaɗa kai, "Na sani ya Ahmad, insha Allah babu abin da zai faru." "Oke, ku je, bari na jira ki a nan, amma kar ki daɗe." Ta ce, "To yaya, na gode." Sun kama hanyar gidan su Dija, suna zuwa ƙofar gidan Dija ta ce, "Ga gidan mun zo." Basma ta ce, "Oke, shiga." Dija tana shiga ta hango Umma zaune ta sha kuka, idon ta yayi ja, da ganin ta tana cikin damuwar rashin ta. Ta gudu ta ƙarasa ta faɗa jikin Umma ta ce, "Umma na, na dawo." Cikin damuwa Umma ta ce, "Khadija, ina kika tsaya tun ɗazu? Kin sa hankalinmu da a tashi." Ta ce, "Umma, tafa nake da baƙuwa." Da sauri Umma ta kai duban ta hanyar waje ta hango wasu matsayi tana kallon su. Da sauri ta miƙe ta ce, "Lale, sannu da zuwa. Ƙaraso ciki mana." Da murmushi a fuskar ta ƙarasa wuri ta samu ta zauna kan tabarma.
Cikin nutsuwa ta ce, "Umma, ina yini?" Nan suka gaisa, sannan ta yi wa Umman bayanin da abin da ya faru. Umma ta yi godiya da kulawarta, sannan ta ce sun yafe mata, ba komai. Nan dai Basma ta miƙe ta yi musu sallama tare da ajiye musu bandar ɗin 'yan dubu dubu har na 50,000, ga kuma siyayya da ya Ahmad ya yi wa Umma. Cike da tsoro ta ce, "'Yar nan, mun yafe, ki ɗauki kuɗinki wallahi." Umma, ni ma ‘yarki ce, wannan kyauta ne miki Umma, ki yi haƙuri ki amsa. Da farin ciki Umma ta yi mata godiya, suka raka ta har ƙofar gida, sannan ta wuce, su kuma suka koma gida. Basma ta tafi cike da tausayin su ganin irin gidan da suke ciki. Haka nan ta ji a zuciyar tana son taimaka musu, amma tana tunanin ta wace hanya za ta taimake su. Da haka ta yi nisa cikin tunani, bata ankara ba ta ji ta yi karo da mutum. Da sauri ta dago ta kalle shi, ido huɗu suka yi da juna, nan take zuciyar ta buga, haka shi ma tasa ta buga. Aryan sarai ya gane ta, haka ita ma ta gane shi. Cikin yanayin ko in kula Aryan ya ce, "Ke makauniya ce, ba kya tafiya ne a hankali, ba kya kallon gabanki, ko har gefen hanya ma kina takama da shi ne?" Cike da jin zafin abin da ya gaya mata, wato ma ya gane ta, ta faɗa a zuciyarta. Cikin tsiwa ta ce, "Kai ne baka da hankali, ƙazami kawai, kuma kai ne makaho da baka ganin hanya." Cike da kuna zuciya daga hannunsa ya kwashe ta da mari, abin da bai taɓa yi ba kenan ya daki mace. Nan fa mutane suka fara taruwa, Basma ta dafe kuncin ta ce, "Ni kamara? Ka san ko ni wace ce?" Ya ce, "Na mare ki, ko ke wace ce? Ki yi abin da zaki yi, kina tsammanin zan mance baƙar fuskar ki ne, mara tunani kawai? Dan labace min da gani." Ya karasa magana cikin zare mata ido. Nan take tsoron shi ya mamaye mata zuciya. Cikin kuka gudu gudu Basma ta bar wurin tana ƙoƙarin isa wurin motar su. Shi kuma ya bi bayanta da kallo ya kwafa, sannan ya ci gaba da tafiya. Tunda take ba a taɓa wulaƙanta ta irin na yau ba. Tana isa ta faɗa mota. Ya Ahmad cikin tashin hankali ya ce, "Lafiya Basma, me aka yi miki, me ya faru?" Haka yake jero mata tambaya babu amsa. Illa a cikin kuka ta ce, "Ya Ahmad, mu je gida kawai." Cikin tashin hankali ta da mota ya fige ta a guje. Aryan yana tafiya fara tunani. A wani ɓangare na zuciyar shi yana farin cikin rama marin da ya yi. Wani ɓangaren kuma yana gargaɗin sa me yasa ya mare ta. Nan take wani tunani ya rinjayi wancan, sai ya ji zuciyarsa na yi mishi ba daɗi. Da haka ya ƙarasa gida. Ya Ahmad sai da ya bari sun kusa gida ya samu guri ya fakin, ya kalli Basma ya ce, "Basma, ki gaya min me ya faru, dan ba za ni gida da ke a haka ba." Share hawayen ta ta fara bashi labarin duk abin da ya faru, bata ɓoye mishi komai ba tun farkon haɗuwanta da Aryan. Sai da ta gama tsaf sannan ya gyara zamansa ya fuskance ta da kyau ya ce, "Basma, baki kyauta ba, domin ke kika ja komai ya faru. Me yasa idan ki zai rufe saboda samun duniya ki wulaƙanta mutum? Allah da kanshi ya karrama ɗan adam, ya fifita mu akan aljanu. Basma, yanzu halitta Allah ya cancanci wulakanci? Haba Basma, ban sai wace kika sauya halinki ba. Kina takama da mulki da kuɗi ko? To wallahi Allah zai iya amshe su daga hannunmu ya ba mu wasu. Ki sani wannan duniyar ba matabbata ba ce. Mun zo cin kasuwa ne, duk kuma abin da muka shuka shi za mu girba a makomarmu. Basma, na lura tunda kuka tafi Ingila ke da Sumina duk kuka sauya hali." Jikin Basma ne ya sanyi sosai, tabbas maganganunsa sun ratsa ta. Cikin mutuwar jiki ta ce, "Ya Ahmad, wallahi yanzu hankali na ya da jikina. Tabbas ban kyauta mishi ba, na gode da ka tunatar da ni. Lalle na shiga da ruɗin duniya, ya Ahmad, ban san me ya shiga kaina ba." Ta karasa maganar tana kuka. Murmushi ya ce, "Ai shi Allah mai gafara ne. Ina so duk lokacin da kika ƙara haɗuwa da shi to ki bashi haƙuri." Ta ce, "To ya Ahmad, insha Allah zan yi yanda ka ce." Wannan karan dariya ya yara koransa na fitowa ya ce, "Yau ƙanwata farin ciki na. Yanzu ba ni labarin yadda kika ƙarasar da Khadija gida." Murmushi ce ta soma bashi labarin. Masha Allah ya ce, sannan ta da motar suka wuce gida suna hira cikin nishaɗi. Tamkar Basma bata yi kuka ba. Ya Aryan yana isa gida ta da Umma riƙe da kuɗi tana juya sa a hannunta. Da sauri ya karasa ya ce, "Umma, wannan kuɗin fa? Khadija ta dawo kuwa? Dan na zaga sosai ban ga mai kamar ta ba. Na tambaya ba wanda ya ganta." Murmushi Umma ce ta ce, "Khadija ta dawo, yanzu nan ta shiga bayi. Ashe wai wata yarinya ce ta bige ta a mota suka kai ta asibiti." Nan dai Umma ta labarta mishi abin da ta sani. Ya Aryan ya jinjina lamarin ya ce, "To Allah ya kyauta na gaba. Yanzu duk wannan kuɗin suka bata?" Yi so suka bayar, har da siyayya ma suka yi mata na kayan ciye-ciye. Kafin yayi magana Khadija ce ta fito daga wanka ta ce, "Sannu da zuwa yaya." "Yauwa Khadija."
Nan suka gaisa, ita ma ta ƙara bashi labari. Umma ce ta mika mishi kuɗin ta ce, "Ga kuɗin, sai ka gyara rumfarka. Daga nan ka biya kuɗin haya. Sauran kuɗin ka siya mana kayan abinci." Amsa ya cikin nutsuwa ya ce, "Allah ya saka da alkhairi, bari mu fita in duba Muntari kafinta, sai mu fara maganar gyaran." To Aryan, sai ka da Allah ya muku albarka. Duk suka amsa da amin, sannan ya fita. Bayan sallar magariba jirgin sufurin Sirim ya iso, yana sauka a jirgi motoci na jiran sa ya karasa suka tafi gidan president. Bayan sun kai ya wuce falon shugaban kasa ya gaishe shi, sannan ya wuce ɓangaren Ammi ya gaishe ta. Ya shiga wurin Momi, ita ma ya gaishe ta, ya wuce ɓangaren Yaya Ahmad. Can ne masaukinsa. Yana shiga falon ya fada wani ɗaki, wanka ya kimtsa ya gabatar da sallar magariba. Yana idarwa aka kira sallar isha'i, ya tashi ya gabatar. Sai da ya kammala gaba ɗaya sannan ya tashi ya fita falon ya zauna. TV ya kunna, sannan ya ɗauki wayarsa ya kira Safina. Hira suka yi sosai na kewar junansu. Ɓangaren Basma kuwa ta sanya aka kawo masa abinci aka jera akan kafet da ke tsakiyar falon. Wanka ta ta sanya doguwar riga na leshi, ta ɗaurin mai kyau. Ta yi kyau matuƙa, sai kamshi take yi. Basma doguwa ce kaɗan, tana da ƙiba ita ma 'yar kaɗan, sai fatar ta akwai ɗan duhu mai haɗe da haske. Ita ba baƙa ba, ita ba fara ba, tsaka-tsaki. Amma tana da jiki madaidaici da zubi mai kyau. Basma akwai kyau da diri. Fuskar ta ɗauke take da daradaran ido, bakinta ɗan ƙarami ne, sai dogon hanci yayi tsini har baka. In ta yi dariya dimple ɗinta sai ya lotsa, gashin girarta tamkar an yi mata gyara. Basma tana da lawataccen gashi har gadon baya mai sulɓi. Basma ta haɗu domin ko ba make up a fuskarta to tana da kyau. A filin ka ganta za ka yi zaton za ta yi nauyi, amma ana ɗaukar ta ba ta da wani nauyi. A hankali take sa taku saboda dogon takalmin da ke ƙafarta. A haka ta isa ɓangaren Yaya Ahmad, ta same shi yana ta waya. Ganinta ne ya sa ya saurin kashe wayar. Galalaye yana kallon halitta Allah. A zuciyarsa ya ce, "Gaskiya Basma kin haɗu, dole in fara ma aurenki kafin na auri zaɓin raina." A fili kuma sai ya ce, "Welcome my baby." Ya buɗe hannu domin ta je ta rungume shi. Rungume hannayenta ta yi a ƙirjinta domin dai ba za ta iya abin da yake nufi ba. Miƙewa ya isa gab da ita, kamshin turaren su ya gauraye guri. Kama hannunta ya sai ta rintsa ido. Ƙoƙarin rungume ta yake yi, da sauri ta janye ta ce, "Me haka yaya Shirin? Ka bari ka ci abinci mana." Dariya ya ce, "Afuwan gimbiya ta, ganin ki ne dai ya ruɗa ni. Mu je ki zuba mu." Zuwa suka yi suka zauna, ta zuba mishi abincin ya soma ci yana santi. Da a haukansa ya ɗauka ita ta yi abincin. Bayan ya kammala ci ya miƙe ya je ya wanke bakin shi ya dawo, ita kuma ta zauna a kan kushin tana jiran dawowar shi. Da ya dawo sai ya zauna kusa da ita, hannunta ya kama ya ce, "Basma, ina son ki sosai, gobe ina son za mu fita, za ki raka ni wani guri da yamma." Ta ce, "Okay, Allah ya kai mu." Wasa ya fara yi da hannunta yana mata magana raɗa-raɗa. Janye hannunta ce ta ce, "Haba Prince, ka bari mana." Sosa ƙeya ya ce, "Haba mai Basma. Ya kike haka kamar baki waye ba? Ina ce a Ingila kika yi karatu. Ai na san duk kin waye da irin wannan." Gabanta ne ya faɗi tana tambayar kanta. Shin me wannan yake nufi ne a ranta? Bata ankara ba ta ji ya rungume ta yana ƙoƙarin ya wuce makaɗi da rawa. Da sauri ta fara kiciniyar kwatar kanta, shi kuma ya riƙe ta gam. Sallamar da ya Ahmad ya ne ya shigo shi ne yasa ya saurin sakin ta, ita kuma ta miƙe da sauri tana ƙoƙarin barin ɗakin da gudu. Shirin ne yake kiranta amma ina, ta fece a guje. Haka ta isa faɗin Ami tana haki. Allah ya sa bata da kowa a falon ba, sai ta wuce ɗakin da ta faɗa kan gado. Rintsa idon ta ce tana mai ambaton Allah. Tsananin damuwa ta shiga, yanda ya Ahmad ya zo ya gansu shine matsalarta. A can kuma ya Ahmad ne ya ce, "Yawa Shirem, wallahi ba girman ka ba ne yin haka. Iskancin da kake yi a can America sai ka ce za a gwada akan kanwarka kuma akan matar da zaka aura." Shafa kansa ya ce, "To me? Ai aurenta zan yi, kuma ma ka san duk abin da zan yi ba zan wuce gona da iri ba." Tsaki ya Ahmad ya ce, "Allah ya shirye ka." Bai jira me zai ce ba ya fice a falon. Bayan Basma ya bi ya san Tabbas tana faɗin amansa can ya wuce ya same ta a ɗaki ta kwanta. Jin an shigo mata ɗaki ne ya sa ta saurin ɗaukowa ta zauna. Ya Ahmad ne ya rufe ɗakin ya ja kujera ya zauna ya fuskance ta. Sun koyar da kai ƙasa ta tana wasa da hannunta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.